Filin Nishaɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna Filin Nishaɗi. Wato shi dai wannan shiri Filin Nishaɗi, hukumar wannan gidan rediyo da talabijin na Eagle 24 ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi domin duka a dai sa ku nishaɗi. Shi dai wannan shiri na Filin Nishaɗi zai rinka zo muku ne a ranakun Laraba da Alhamis da kuma Juma'a insha Allahu. A tare da ni a cikin wannan shiri akwai 'yan uwa abokanan aiki waɗanda za su gabatar muku da kansu ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum.
To, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Aisha Abdulmumin.
To masu sauraron mu da kallon mu, waɗannan su ne abokanan aikin da za mu ringa tattauna da su a cikin wannan shiri namu mai albarka mai suna Filin Nishaɗi. To masu kallon mu da sauraron mu, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan kamar yadda muka ɗan tsahirta muku, muka ɗan kwaɗaita muku cewar wannan daman shiri ne wanda zai ringa kawo muku labaran nishaɗi, wato na gida da kuma na ƙetare a lokaci mabambanta insha Allahu. A Malama Indo, na ga kamar akwai maganganu a bakinki, akwai labari.
Akwai labari.
Bakinta yana ta motsawa.
Yawwa.
Kaga da alamun masu sauraro za su tara su ji.
To To ɗan fesa
Wai mai Indo ta zo da shi ne.
Akwai labari.
mana mana. To ɗan fesa mana, me kika zo mana da shi ne?
To, labarin na a yau shine akwai wani bawan Allah wai shi Shehu Jaha.
Auto.
Shehu Jaha.
To shi Shehu Jaha wata rana ya je kasuwa sai ya siyo nama. Da ya tashi sai ya kawo gida, sai ya samu matar shi uwar gida, ya ce, "Uwar gida, kina ina?" Ta ce, "Gani mai gida." Sai ya ce, "To ga abin da aka samu yau, don Allah a soya shi ya soyu irin yadda kika saba yi ɗin nan." Sai ta ce, "To shikenan mai gida." Ya ce, "Bari in je nan bakin kasuwa in dawo yanzun nan." Ta ce, "Ba matsala mai gida, Allah ya ba da sa'a." Yana fita ta samu ta soye wannan nama har da barbaɗa mishi yaji.
To fa.
Sai ta ajiye.
Maɗau.
Tun tana suyan nan fa take haɗiyan miyau. Shiru shiru ba Shehu Jaha. Can sai wata zuciya ta ce mata, "Ɗan ɗauki guda mana kici." Can ta ɗauki guda ɗaya ta ci. Zuwa anjima wata ta ce, "Kai, in kika ce fa za ki jira shi ba lallai ya dawo yanzu ba." Kawai sai ta ɗauko roban naman nan ta ajiye a gabanta ta cinye shi tas.
To, eh.
Ta koma gefe ta zauna tana tunanin me za ta gaya mishi. Zuwa can sai ga Shehu Jaha ya taho yana 'yan waƙoƙinsa.
Gogan naki kenan. Na'am.
Eh, yana waƙoƙinsa na zamani. Na shigo aka ce, "Uwar gida."
In ba sa fa waƙa fa ke rera mata waƙa.
Waƙa yake rera mata.
Uwar gida kin iya suya.
Kin iya suya, amma ya zo ya tarar kuma to bara mu ji dai.
Sai ya shigo. "Uwar gida," ta ce, "Da an mai gida, har ka dawo?" Ce, "Wallahi na dawo tun na gaji, ina naman nan?" Sai uwar gida ta yi shiru, ya kalle ta. "Na ji kin yi shiru." Ta ce, "Mai gida, to ban san me zan ce maka ba. Ai bayan fitarka da na gama soya naman nan na zagaya bayan gida. Sai ga muzurin nan namu na maƙota ya shigo. Ya cinye naman nan kaf, bai bar ko ƙwara ba."
Au, naman cinye shi yayi?
Cinye shi ya yi.
Ai malam muzuru an yi aiki.
Ya yi aiki.
Sai mai gida ya ce, "Garin ya?" Ta ce, "Manta ne na bar shi a buɗe." Ta ce, "A a a, ai ko wannan muzuru nemo shi za a yi." Sai waje ya je ya ɗauko muzuru, ya ɗauko sikeli ya ajiye.
Kuma dama tunda an ce da maƙota ne.
Yauwa, na maƙota ne.
Eh, na maƙota ne. Kaga ba shamaki ma.
Ya ɗaura akan sikeli. Kawai sai ya bashi kilo 1. "A'a, uwar gida, ya na ga naman nan, muzurin nan ya nuna min kilo 1."
Kuma dama shi ma can nauyin muzurin kilo 1 ne.
Kilo 1 ne.
To.
To
Sai ta ce, "To mai gida, ni ban san me zan ce ba." Ya ce, "To idan dai wannan zai kasance muzurin ne, to ina naman? In kuma zai kasance naman ne, to ina muzurin?"
To ba, to wannan kaga sai mu to Malam Adamu, ya ka kalli wai to me abun nan a ciki?
Ai ba Mustapha, ni kamar da ji wannan labari, wato Sai na gane shi fa dama ce Shehu Jaha. Shehu Jaha ne kuma sannan gashi ya zo a namiji. Ga hikima da abin nan.
Gashi ya zo a
Kuma daman ta ce muzurun da makota ne.
Na makota ne.
Sai ya shiga ya je sallama, wato sai je kawo muzuru. Da ya kawo muzurun nan sai ya auna shi a kilo. Kaga ka'ida ba a ce Kaga ya kamata ce a ga wannan muzurun ya kasance kamar kilo 1.5.
Yayi abin da hikima fa. Yawwa.
Kaga shi wannan nauyinsa kilo ɗaya, abin da ya
Nauyin shi kilo ɗaya, shi ma
da ya raguwa.
raguwar kilo kuma a ce na naman ne. Na'am. Gaskiya abin ya abu nan. To amma fa idan ni ne, idan ba to shikenan dai. Amma kai me zaka ce ba musti?
To ai Malam Adamu, ni in ni ne, tunda dai har an yi haka, na tabbatar da cewa ba ni na ci wannan naman ba. A matsayina na matar shi. Kawai mai wannan ni ma zan goyi bayan a auna wannan naman.
Fa kamar da abin da ka fa manta fa ita fa ta ɗauka yanka ɗaya ta kuma ɗaukar yanka na biyu fa.
Ita ta fa ta ɗanɗana.
Sai da ƙarshe ba kawai ba ta
Ta ji ba ta iya jura ba.
A to ai uwar gida ba ta laifi in dai da Shehu Jaha.
cinye fa.
A'a, ba fa uwar gida aka ce ba, amarya. In ka Wai da ka ce uwar gida ba ta laifi.
Au, amarya ce ma. A to ai amarya ba ta laifi.
Ai kaga aka ce amarya ba ta laifi. In ka ce uwar gida ba ta laifi, to kana nufin kenan ka juya.
A'a, to ba To ba musu dai ka zo mana dai da kai dai ko dai lauyan ta dai kai ne.
A ba wani lauya, ba wani lauya.
To ni ma a daidai lokacin da ta ba da wannan labari sai ta tuna mun akwai wani labari shi ma makamancin wannan. Wato ka san an ce shi maso kayanka, Hausa sukan ce me?
Ya fi
Ya fi ka dabara.
Abinka.
Yawa, ya fi ka dabara.
Dabara.
Kullum tunani ikiya zai ansa. To kawai wata rana tsakanin hankaka ne da dila. Dila sarkin wayo.
Dila sarkin wayo.
Sarkin wayo. Kawai sai rannan sai hankaka irin wannan yawace yawacen nan sai je samo nama. Yar gunduwa ɗaya haka. Madaidaiciya katuwa. Ba ta hadiya lokacin ba. To ina ɗaukar ta fa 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 sai hau saman bishiya. To shi kuma lokacin da ya ɗauki wannan tsokan nama ya hau sama, shi kuma dila yana kallon sa.
To fa.
To ga hankaka a saman bishiya.
Tashin hankali.
Indo. Shi kuma ga dila shi kuma yana ƙasa, shi kuma ba iya tashi.
Baya tashi.
To shi kawai sai ya riƙa tunanin to ya za ya ƙwace wannan tsokan nama daga bakin hankaka tunda ya kwalla Faransa Alai Wuzdi. A'a, kawai sai zo gindin bishin nan ya zirga zirga, ya je ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, Ya tirza ya tirza.
Ya kai, ya kawo, ya kai, ya kawo.
Hankali ya tashi.
Sai ya amfani da kalmar ta taken da ake masa sarkin wayo. Da ya shiru kawai sai idea ta zo masa. Sai ya ce to bari in yi wa hankakan nan wani abu. Sai na ci naman nan duk abin sayo.
To fa.
Ha! Kawai sai ya zo ya daga kansa ya kalli hankakan nan, shi ma hankaka ya kalli dila daga ƙasa da ɗaukar nama bakinsa. Ha! Sai can wannan dila sai yake cewa da hankaka, ya kai hankaka, zanenka mai kyau ne, kana da kyakkyawan zane. Sai hankaka aka kaɗa fuka-fuki.
An zuga shi, ya ji an zuga shi.
Ya ji me ake cewa. Sai ya ce kuma sautinka mai daɗin ji ne. Ah, ana faɗa haka gogon kawai sai bacin ya kaɗa fuka-fukinsa kawai sai ya buɗe baki domin me ya rera waƙa.
Rera waƙa.
Ya rera wa dila waƙa domin cewa dila bai san cewa lalle fa muryan tasa ba dama ne ba.
Eh, ba dama.
Da ma kaɗan ka je yanzu ba za ka ji domin yi waƙa. Yana buɗe baki kawai sai ga wannan naman wul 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 ji kake dam.
Dam ya faɗo shi kenan, dama shi dama buƙatar maji Wato kawai yana faɗowa sai ram da wannan.
Yawwa, sallah. Yawwa, kawai sai ya ɗauke namansa, ya ɗauka namansa kawai sai je. Bacin ya saka nama bakin sai ya ɗaga kai sai ya hango hankaka. Kawai sai ya kaɗa yan jelarsa. Sai kwai gudu kawai cinye namansa.
To fa.
To ka ji fa yadda abu yake.
Taɓɗijan.
Ka ga ma'ana idan kana son abu kenan irin wannan, kar ka fidda abin nan, kar ka fidda tsammani.
Kar ka cire rai.
Da tsammanin za ka samu.
Yawwa, kuma sannan ka iya abin da za ka yi wajen cewar me ka samu abin da kake so ta hanya wacce ta dace. Amma kai yanzu misali kan da musu na san in kai ne naman nan dai na san dai shi kenan haihata haihata.
Gaskiya ni dai ba wata basira da za ta zo min a wajen nan. Ni ba tashi nake yi ba, ba fuffuke ne da ni ba. Shi kuma wancan Allah ya ba shi fuffuke, kuma ga abin da nake so a cikin ina so na ci wannan abin amma kuma ya yi sama. Wato kaga wannan shine jelar raƙumi ta yi nesa da ita. Na fidda tsammani gaskiya.
Daman sai in doko ai sai dai hakura sai dai kawai a tanɗe bakin kawai.
Bara mu ji to ita kuma.
Taɓɗijan. Ai ni ya da ƙara zuga shi zan yi ma.
To fa.
To
Ce duk sa'ilin da ka zo wucewa a lokaci sai in ji ma ni kamar a lokacin baiti kake yi.
Masu sauraron mu, bara mu je mu sha ruwa, in muka dawo sai mu ɗora.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan dai kuna jin yadda take kasancewa cikin wannan shiri namu mai suna Filin Nishadi. Yadda labarai suka gabata.
To amma duk da hakan dai na ga kamar ɗan uwa abokin aiki yana da wani abu a bakinsa.
Tun ɗazu na ga yana ta motsawa.
Yawwa. Kamar kai ma kana so ka ce wani abu dai ko?
Eh, da akwai wani labari na gaskiya ne.
Ɗan fesa mana. Amma ba kar ka ce ya ce maka Faisal, amma ɗan fesa mana.
To shi kenan, bara a ɗan fesa wa masu sauraron mu domin a ba su nishaɗi. Yawwa, labari ne wani na 'yan makaranta ne.
Na'am.
Wata malama ce ta zo tana koyar da ɗalibanta.
Take shigowa da damin bulala aji.
Yawa, tana shigo dai da bulala cikin aji. Tana shigo da bulala cikin aji. To kawai sai ya kasance wani lokacin in aka gama darasi sai ta ɗan ba da dama ta ce ɗalibai, wannan ya tashi ya faɗa ya ce ga abin da nake so na zama a rayuwa. Misali kamar Indo ta ce misali.
Ni ina so in zama babban 'yar jarida.
Yawwa, to misali kamar haka.
Na'am.
To kawai sai malaman nan tana tambaya sai ta fara ta ɓangaren maza.
To.
Ka san ai arrijalu.
Yawwa, mu da wannan haka yake.
Yawwa, shine sai aka fara da ɓangaren maza, sai ta tashi wani ɗalibi sunan shi Bala, sai ta ce to kai Bala tashi tsaye, me kake so ka zama idan ka girma?
Na'am.
Sai ce malama, ni dai a rayuwata ina so idan na girma na zama mai kuɗi, kuma sannan na mallaki jirgi, gidaje, motoci, kuma sannan matata duk sati duk sati sai ta fita ƙasashen waje.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Kana ji fa?
Eh.
Kawai sai malaman din ta katse shi ta ce kai yi mana shiru, ka cika surutu, kai mayan kuɗi ne, buri yayi yawa.
Ta ji buri ne.
Kawai sai ta katse shi, sai ta koma ɓangaren mata.
Na'am. Eh.
To da akwai wata yarinya ita kuma a ɓangaren matan nan sunan ta Fa'iza. Kana ji fa?
Indo bace ba kuwa?
Fa'iza ce.
To madalla.
Eh, Fa'iza sunanta.
Ka dai waske waske nawa.
Eh, to shike. Ai filin nishaɗi ne ai dama duk a nishaɗanta ake.
Na'am.
Kawai sai kasance sai aka tambaye ta aka ce to ke Fa'iza, in kika girma me kike so ki zama a rayuwa? Kawai sai ta yi shiru. Can sai ta ce wa malaman nan, malama, ni ina so na zama matar Bala. Idan na girma ina so na zama matar Bala.
Bala. Wato ita dai Bala.
Shi Bala ya samu mata.
Wannan burukan nashi da ta ji abubuwa maka duk sati da sauran ga gida ga jirgi, kaga ko ai dole a yi burin a auri.
Maka duk sati. Za a yi kaza, za a yi kaza. Kuma kaga fa ma Mustapha ba da gaskiyar ta fa.
A ban ga laifinta ba ai.
Da gaskiyar ta, tunda dai shi Bala shi zuciyarsa ba mace take ba.
Ba mace take ba. Kuma yana buri ne dama kuma kuma sannan iyalansa ma su wadatu.
Burinsa kawai ya zai samu yawwa ya samu ya nishaɗanta abin ɗin kansa. Yawwa. Madalla.
Har yayi buri ma ya ce matar shi duk sati za ta dinga.
Kaga idan haka ne ko ni ce Fa'iza cewa zan yi in zama matar Bala.
Da ai albishirinka.
Ko ke din ce ma?
A'a, tun yaushe.
To ka ji in kuma Malam Adam.
To ai albishirinka, ai albishirinka. Ai ko da ita Fa'izan ce ta ba da lissafin ta ce ga irin yadda take so ta kasance a gida abin ɗinta, ni ma ka tambaye nan ce ai
Inda kai ne Fa'iza. To inda kai ne Fa'iza za a ce kai ma.
Yawwa, yawwa, zan ce kaza. A misali a ce ita Fa'izan ita aka fara tashi ta faɗi wanda take cewa ina so in yi mijina kaza, in yi mijina kaza.
Ta faɗi nata burukan.
Sai kuma a zo a Yawwa,
A matsayin ka na Adamu sai ka ce to ni ina so na zama mijin Fa'iza. To masu sauraron mu.
To masu sauraron mu, fatan dai kuna jin yadda take kasancewa, kuma ba dan dai mun so ba, duka duka lokaci ya harare mu, ko in ce lokaci ma yayi. To a nan dai za mu bar ku ba dan Ina zuwa.
Mun so ba.
To masu sauraron mu da kallon mu, fatan dai kuna jin daɗin yadda shirin nan yake kasancewa tare da 'yan uwa abokin aiki, kamar yadda shirin aka tsara shi kuma kuka ji ya zo muku rangadaɗan. To da haka da haka muke cewa a nan za mu jalin za mu shirin mu dakata, ba dan mun so ba sai dai dan lokaci, yadda lokacin da aka ɗiba mana.
Dama shi abokin gaban mu ne fa lokaci.
Yau, gaskiya
Amma ba da haka ba akwai labarai niki da akwai abubuwa fal a cikin wannan shirin, amma
To ai to ai tunda dai insha Allah Alai Mustapha, tunda dai yanzu aka fara, insha Allah suna bibiyar mu za su ji yadda abubuwan za su ringa kasancewa. To masu kallon mu da sauraron mu, a madadin abokan aikin da suka tallafa wato ayar shirin ya zo gare ku, wato
Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Sai kuma To sai kuma wanda ya tace mana shirin, wato kuka ji shirin kaɗaɗan ya sada mu da Umar Ishaq Umar.
Aisha Abdulmumin.
A madadin jagoran shirin, wato Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai kuma ni da na ja akala shirin a daidai wannan lokaci, Adam Dahir Indabo, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani makon insha Allah.
Filin nishaɗi.